شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai albarka, aikin hajji da hukunce-hukuncensa. Kamar yadda muka yi bayani ne a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Yau za mu taɓa abin da ya shafi shuruɗul hajj. Wato sharuɗai ne wanda sai mutum ya cika su sannan aikin hajji yake wajaba a kansa. Duk da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ko ya farlanta hajji akan bayi, amma akwai wasu sharuɗai da sai ka cika su sannan aikin hajji yake wajabta a kanka. Na farko, al-Islam, musulunci. Aikin hajji bai wajaba akan wanda bai yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda abin da yake bambanci tsakanin kafiri da musulmi wajen karɓar ayyukansu shine rashin yin imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da ya hana a karɓi ayyukansu ko sadakarsu shine kawai sun kasance sun kafirce ma Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa. To saboda haka dole sharaɗi ne mutum ya zamo musulmi sannan aikin hajji yake wajaba a kansa. Shari'a ba ta magana da wanda bai yi imani da Allah ba. Sharaɗi na biyu, al'aql, wato hankali. Shari'a ba ta magana ko ba ta ɗora ma wanda yake mara hankali wajabcin aikin hajji ba. Domin ba ta yadda za a yi wanda yake ba shi da hankali ya iya tantancewa tsakanin ahkamu shar'iyya, wato hukunce-hukuncen shari'a da Allah ya ɗora masa. Tunda ba shi da hankali, to ko aikin hajji bai wajabta a kansa ba har sai ya zamo mai hankali, wato sai ya samu lafiya yana iya tantancewa tsakanin hukunce-hukuncen shari'a. Abu na gaba na uku shine albulugh, mutum ya zama na mukallafi, ya zama baligi, ya kai shekarun da shari'a ta fara kallafa masa abubuwa wanda za suka zamo wajibi. Ta ɓangaren ya mace, wasu abubuwa su fara bayyana a tattare da ita na alamun balaga, shi kuma ɗa namiji ya fara yin mafarkin saduwa da ya mace. Wannan shine yake nuna cewa mutum ya kai mukallafi, wanda in har ya taka wannan sharuɗan to ya shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta aikin hajji a kan shi. Duk da cewa ya halatta ƙaramin yaro zai iya yin aikin hajji ko da bai kai shekarun balaga ba, kamar yadda wata mata daga cikin ayarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da su ta daga ɗanta take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ali hadha hajjun? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, eh, yana da hajji amma ke kike da lada. Wannan yin aikin hajjin nasa a shekarun da bai kai munzalin balaga ba bai sauke masa in ya kai shekarun balaga ya sauke wajibi ba. Dole shi sai ya sauke wajibi in har ya kai shekarun balaga. Abu na gaba shine alhurriya, wato yanci. Duk wanda yake ƙarƙashin ubangidansa, yana ƙarƙashin hidimarsa, yana matsayin bawa, ba zai iya tafiya aikin hajji ba. Sharaɗi ne sai ya zamo ‘yantacce, wato ya fita daga cikin bauta tukuna sannan aikin hajji zai zama na cewa ya wajaba a kansa. Abu na biyar shine al-istita'a, shine samun dama. Mutum ya samu dama ta guzuri da zai yi tun daga tafiyarsa har dawowarsa. Idan magidanci ne ya zamana yana da abin da zai bar ma iyalinsa, ba za su shiga halin kakanikayi ba har ya je ya dawo. Abin hawa da zai hau zuwa aikin hajji ya zamana cewa lafiyayye ne, sannan kuma haka kazalika ya zamana hanyar da zai tafi wajen tafiya aikin hajjin lafiyayyar hanya ce, ba a tsoron faruwar wani abu da zai zamana ya yi barazana ga lafiyarsa ko mutuncinsa. Waɗannan sharuɗan guda biyar mata da maza sun yi tarayya a cikinsu. Ita kuma mace ta yi tarayya ita kaɗai a cikin guda ɗaya wanda shine na shida, shine wujudul mahram. Ya zamana dole ba za ta tafi sai da muharrami. Idan za ta tafi aikin hajji sai tana tare da muharrami. Su ne muharramanta kuma su ne wanda shari'a addinin musulunci ta yi bayanin su cikin Alƙur'ani, wayanda suka kasance muharramai a gare ta domin ba ta kariya, domin kulawa da ita, domin shari'a ta ba ma wa mace kyakkyawan kulawa fiye da duk inda mutum yake tsammani. Amma sai dai idan ya zama na cewa hajjinta na farko ne za ta yi, tana cikin ayari waɗanda suke amintattu, akwai mata da dama wanda za ta haɗu a cikinsu, tana ƙarƙashin wata hukuma ne wanda za ta kula da lafiyarta, ta kula da mutuncinta da komai, to ya halarta za ta iya tafiya ta je ta sauke aikin hajjinta ta dawo, babu laifi a kanta.
Kaga kenan ashe rukunan aiki, sharuɗan aikin hajji sharuɗai ne guda shida. Guda biyar mata da maza sun yi tarayya a kai, guda ɗaya mace ita kaɗai ta yi tarayya a kansa. Idan har babu muharrami, to ba za ta tafi aikin hajji ba, kamar yadda Imamu Malik ya tsaya akan cewa in ya zama na hajjinta na farko ne wanda za ta fara yi a rayuwarta, to dole sai ta tafi da muharrami. Idan ba ta samu muharrami ba, za ta shiga cikin rifka ma'amuna, amintattun abokanan tafiya. Idan kuma hajji ne wanda yake ba hajjul islam ba, wato ba hajjinta na farko ba ne ba, to dole dai sai dai da muharrami za ta tafi, saboda shari'a ba ta yadda mace ta tafiya sama da kwana 3 ba tare da muharrami ba. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani akan sharuɗan aikin hajjin nan, lokaci ya cin mana da za mu dakata daga nan. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukanmu. Sai zuwa shiri na gaba, insha Allahu ta'ala, za mu ɗora daga inda muka tsaya bi iznillahi ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ikon bin daidai, ya azurta mu da yin aikin hajji, hajjan mabruran alladhi laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.